Amfanin auren kenan ka yi aure ka haifi ɗa, saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai auren ka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba.
Dan girman Allah, ina so ku kai wa Nafisa Abdullahi wannan bidiyon ya je mata. Da ba a san asalin angulu ba sai a ce kawar balbela ce, ko haka ne Hausa take? Oho dai, ban sani ba, na manta. A Ginda Akwati kika tashi, wani ƙauye da yake ƙaramar hukumar Barkin Ladi. Haka ne sosai kuwa. Kuma kin ci amanar mahaifinki da ba kya mashi addu'a, tun daga shi nan kin faɗa kin ce mutum zai aure ai ba wai dan ɗansa zai mishi addu'a ba, kenan ba kya yi mahaifinki. Gidan da kika tashi gidan tarbiyya ne. Allah ya ji kan baba Alhaji Muhammad na banki. Allah Ubangiji ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Allah Ubangiji ya ji kankaninsa Alhaji Dauda. Allah ya sa suna nan sun kwanta cikin hutu da nutsuwa. Allah ya yafe musu kurakuransu. Allah ya sa suna jannatul firdausi. Shine mariƙinki, shi ya auri mamanki, aka zo da ke wannan gidan. Shi ma ya cancanta ki mai addu'a a matsayin shi na mariƙinki da ya riƙe ki, mahaifiyarki ta zo da ke wannan gida. Amma kash, sai gashi kina nuna cewa ma kar ma iyaye su sare za a yi musu addu'a. To kenan ke ba ke mu mahaifinki ba ma bare mariƙinki. Wannan hadisi ne manzon Allah ya ce in mutum ya mutu abubuwa ne uku suke bin sa kawai. Sadaqatu jariya, wanda ya gina bohol, rijiya, masallaci, makarantu. Ana yau masu kuɗi son ana jan su a jiki, a nuna musu cewa to su yi gini domin Allah, ko sun mutu zai kai su, ko sun mutu zai kai su aljanna, za su samu ladan wannan. Na biyu, wanda ya ilimi ya kuma amfanar da mutane wannan ilimin, gyaran waya ne, gyaran mota ne, gyaran wani abu ne. Ilimi mafi inganci shine karatun Qur'ani. Kamar manzon Allah yake cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya koya alqur'ani kuma ya koyar. To duk wanda ya ba da ilimi wanda ya amfani al'umma zai samu lada. Wannan ana yi ma mutane ne, duk yanda zaka ka jawo wani a jikin ka ya karu da kai. Na uku shine na ƙarshe, sai wanda ya bar ɗa na gari zai yi addu'a a gare shi. Allahumma ighfirli wal walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. A filin kiyama ƴaƴa suna ba iyayensu ruwa a kofi su sha ran da ruwa ya tsanani. Hadisi manzon Allah ya tabbatar. Ashe ke ba kya daga cikin wanda zaki kawo mahaifinki wannan ruwan. Ni ban san mahaifinki ba, ban taba ganin shi ba. Ke dai an kawo ki kina gida, an kawo ki riko, mamanki ta yi aure, ta auri Alhaji Dauda, Allah Ubangiji ya sa ya huta, kuma ya riƙe ki tsakani da Allah, kuma gidan gidan tarbiyya ne. Ƴaƴansa yanzu wallahi suna nan makaranta ne, suna karatu na boko da na addini, kuma sun riƙe ibada. Na tabbatar da wannan. Amma ya kika fita haka, ba irin tarbiyyar da ya baki ba kenan, sukan addini. Wallahi ba irin tarbiyyar da ya baki ba kenan. Ga su Sarki Excellent Alhaji Abdullahi, dan gidan Alhaji na banki, shine sarki a garin mu yanzu. Mutum ne da ya riƙe ibada, ya riƙe addini. Haka mahaifinsa ya riƙe ibada, ya taimaki mutane, riƙe addini. Wannan abu uku da na lissafa duka ba wanda Alhaji na banki bai ba: taimakon al'umma da ɗaga yaran mutane su tafi wani matsayi, da kuma taimakawa da dukiyarsa wajen sadakatu jariya. Gashi nan da yawa. Haka dan uwan nasa wanda ya riƙe ki. Amma me yasa kika zama haka ke? Dalilin da yasa kika na fito na yi magana, kin fara sukan hadisin Annabi ne, kin fara sukan addini. Annabi ya kwadaita da mu ku yi aure, kuka haihu, ku bar 'ya'ya su muku addu'a. To bari mu je gundarin zancen.
Ga suratul Luqman, ba mu san waye Luqman ba, saboda jinjinan abin da ya bar ma ɗansa, Allah subhanahu wataala ya kawo shi a Alƙur'ani. Yana yi ma ɗansa nasiha: ya ɗana, kada ka yi shirka, don shirka babban babban zunubi ne, babban zalunci ne. Ya yi ta zayyana ma ɗansa, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka kiyaye dokokin Allah. To yanzu ɗan nan ya tashi ya ga an sauke sura sukutum da guda, da Allah dan girman Allah ba zai ba masa addu'a ba? Zai yi. Annabi Ayub, ko in ce Annabi Yaqub, da ya zo rasuwa tare ƴaƴansa yi: An kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahun wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kuwa in na mutuwa za ku bautawa? Yace wa ƴaƴansa. Suka ce Allah za mu bauta, ubangijin kakanninka da babanninka Ibrahim da Isma'il da Ishaq, Allah nan guda ɗaya, mu musulmai ne. Kina tsammanin wannan ba za su yi mahaifinsu addu'a ba? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki je ki nemi ilimin addini. In ba haka ba, Nafisa, zaki tafi a banza, a banza, a banza. Su Turawan da kika gani sun san me suke yi, me yasa suke aure suke haihu. Ko da a abin duniya ne, ɗanka zai ɗauke maka wasu abubuwa. Kin ci amanan mahaifanki tunda ba kya mishi addu'a, a yanda nake zargi da zato. Kuma kin ci amanan mariƙinki, wataƙila ba kya masa addu'a, tunda kin ce ba waɗanda suka haihu ma kar su yi tunanin wai cewa ayyansu za su musu addu'a. Kenan ke ba kya yi. Allah Ubangiji ka ba mu yaya nagari. Allah Ubangiji ka samu dace.
Wai mace ɗan musulma ta zo tana cewa ita bata ma ga amfanin aure ba, bata ga amfanin aure ba in ban da bautar da mace. To waye bautar da ita? In bautar wanne, waye bautar da ita? In bautar namiji ne, haka ta ce ko? To ku zo mu je gidan annabin Allah mu ji me za ta ce a gidan. Mu tafi gidan annabin Allah da ita, Nana Fatima, Nana Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Nana Fatima da kuke gani tsoka ne daga jikina, ya sirruha ma ya sirru ne. Duk wanda ya faranta ran Nana Fatima ne ya faranta ma, duk wanda ya bakanta ranta raina ya bakanta. Ku sani, a shimfiɗan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam, da ta ga halin da yake ciki, hankalinta ya tashi, bai iya magana, ya mata ishara ta zo, muryar shi ma bai iya ɗaga saboda tsananin jinya. Ya faɗa mata magana a kunne, sai aka ga ta fashe da kuka. Da ta koma ya ga hankalinta ya tashi, kukan yayi yawa, ya ƙara isara ta zo, ya ƙara faɗa mata magana, aka ga ta fara murna tana dariya. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, dan Allah me ya ce miki? Ta ce la, sirrinsa ba zai fita a bakina ba. Bayan ya rasu, Nana Aisha ta dawo ta ce, dan Allah me ya ce miki? Kar ya zamto na alkhairi ne su ce mana. Ta ce al'ana fa na'am, yanzu na iya gaya muku cewa farko da ya sa ni kuka, cewa ya ciwon nan ba na tashi ba. Na biyu, ce min yayi ni ne na farko da zan biyo shi gidan aljanna, da nassin hadisi yar aljanna ce. Ta zo wata rana, Sayyidina Ali mutum ne mai jama'a, mai son taimakon jama'a, ana girki a gidansa yana ciyarwa, aiki ya mata yawa. Dokin da Sayyidina Ali yake hawa ya je yaki, ita take masa ciyawa ta bashi abinci. Dokin da yake hawa ita take bashi abinci. Ta ce mishi, kai min izini in je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji kamar an ce akwai bayi a gidan nan, in samu ko yarinya ne mai taya ni aiki. Sai na Ali ya tausaya mata, ya ce ki je. Da ta je taras, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya fita, abubuwa sun masa yawa. Sai ta gaya mana na Aisha radiyallahu anha cewa dan Allah akwai yarinya gidan nan baiwa, a taimaka min da ita, girki yayi yawa, da na sauke tukunya da anjima na daura ba hutu. Da Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta ce ga saƙon na Fatima, ko za a duba mata, ko za a duba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana na Aisha komai ba, sai tashi ya wuce gidan. Sayyidina Aliyu kaninsa ne, ita kuma diyarsa ce. Afwan, haka ne, haka ne. Ya tafi gidan, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafansa mai albarka sai da ya taka shimfiɗan mu, sai da na ji sanyin kafansa a kirjina.
Yana zuwa ya ce, ke ce kika ce a baki baiwa da kaza da kaza da kaza? Ta ce ƙwarai, ga dalilin, gashi gashi gashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa nazo in samu sararawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai baiwar ba babu ba. Yace ya kena na Fatima, in kin zo bacci ki ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ba 100 kenan ba? Ya ce ya fi bai wanda zan baki. Wallahi haka annabi ya koma bai bata baiwan ba. Wannan abin da kike ce mabauta, ke da baki san darajar Allah da manzansa ba, to ga diyar annabi tana yi. Shin ubanki ya kai annabi ne kaman ubanta? Mijinta ya kai Sayyidina Aliyu ne? Ke da ma baki da mijin, sai mummunan zato a kanki da baƙar shaida, da baƙar shaida. Yau da zaki mutu ba wani mutumin kirkin da zai kyautata miki zato. In aka bi tarihin abin da kika yada a kafan sadarwa, wallahi sai dai a shiru ko a ce Allah jikan musulmi, iyaka abin da za a yi kenan. Amma ba mai son gyara a duniyan nan, mutumin kirki, bawan Allah, mai ma Allah sujada, mai son abauta ma Allah, da zai kalli history rayuwanki yayi sha'awar rayuwanki ko ya miki fata alkhairi, sai dan ƙaunar rahama ga musulmi. Amma wallahi ba wanda zai kyautata miki zato, kin lalata rayuwarki. Kuma duk matan da suke irin wannan su sani da Allah suke faɗa. Kuma ko da kuke jin su kuke ganin su, wallahi kuka ɗauki wahayin su kun halaka kanku. Wallahi tallahi kuka ɗauki irin wannan zigan, wallahi kun cuci kanku, kun cuci kanku. Gaya muku gaskiya, waɗannan matan ku fita harkansu, ba irin matan da Allah da manzansa suke alfahari da su ba ne, ba irin su ba ne, ba irin ku ba ne, ba hanyar ku ɗaya ba.